Addinin Musulunci ya samu ƙaruwa. Wannan da kuke ganinta laƙabinta Rare Lil Black, amma asalin sunanta Kai Asakura, 'yar ƙasar Japan ce, kuma fitacciya ce, shahararriya ce wajen yin fim ɗin batsa, wato blue film, kafin musuluntarta a wannan watan na Ramadan. Lil Black dai ta ce ta fara sha'awar addinin Musulunci ne tun bayan ziyartarta zuwa ƙasar Malaysia a watan Oktoban shekarar da ta gabata, inda gaba ɗaya shauƙi na al'adun Musulunci ya kamata.
This whole conversion or reversion, if you will, we notice as followers of your TikTok that you start donning the hijab when you were in KL, Malaysia. Did Malaysia had anything to do with this reversion of yours?
Definitely. First, I actually went to Bali. And then right after that, I went to KL. In KL, I wore the hijab for the first
Farko dai na fara ziyartar garin Bali ne a ƙasar ta Malaysia, daga bisani na je garin KL. A nan ne na fara sanya hijabi a rayuwata. A nan na riƙa haɗuwa da mutane musulmai, suka kuma riƙa kyautata min, lallai suna da kirki sosai. Daga nan sai na fara sha'awar cewa kai, tun da waɗannan mutanen masu kirki ne sosai, ya kamata in fahimci yaya ne al'adunsu yake. Daga nan na fara koyon abubuwa da dama na Musulunci a YouTube. Na kalli bidiyoyi da dama yadda ake ibada na Musulunci a YouTube. A yanzu da nake yin ibadu a Musulunci, sai ina jin bana da damuwa a zuciyata. Ina ƙara kutsawa cikin yin ibadu, sai na riƙa jin sauƙi a zuciyata.
I did it anyway because I was seeking help from something big, some powerful. And then I did it and I was like, I felt so, so, so light. I feel like my worry is less. If I keep praying, I feel like I am going to better and better. From this first Maghrib,
Da aka tambaye ta, amma har yanzu fa ana ci gaba da ganin sabbin fina-finanta na batsa na ci gaba da fitowa, ko dai tuban muzuru ta yi? Sai ta ce.
And I've seen several comments saying that, oh, you're still producing films. And I think there were other commenters mentioning that these were in the past and you do not own these films and they have all rights to publish it as and when they like.
Yes, and that is very correct. For me, my term was like, it's a daily basis, like daily base. So one day, how much you pay?
A lokacin da nake yin fim ɗin batsa, ni nakan yi cinikin wuni ne, nawa za su biya ni a wuni sai na yi musu. Kuma bana wani sosai, a sati bai wuce na yi ko sau ɗaya ma ko sau biyu ba. Amma idan kun kammala, ba kai kake da alhakin wallafa shi a shafukan intanet ba, su suke da alhakin wallafawa, kuma a ko da yaushe suka ga dama za su iya wallafawa. A yanzu haka akwai fina-finan da na sani na yi sama da shekara 2 har yau ɗin nan ba su fito ba. Saboda haka su ne za su iya wallafawa a duk lokacin da suka ga dama.
People will might think that I'm still active, but it's from the past, which is okay. People can think whatever because it looks like it.
Does it bring you mental fatigue, especially when you go out and that people come and talk to you? What are your interactions like?
A yanzu idan kika fita kika gamu da mutane, wani irin mu'amalantan ki suke yi, ya suke kallon ki?
I see.
Idan na haɗu da mutane, gaskiya da yawarsu ba sa tuna min abin da ya faru a baya, saboda na riga na wuce wannan wurin. Yawanci ko musulmai idan na haɗu da su sukan bani kyaututtuka kamar irin su dabino, littattafai, littattafai da suka shafi yadda ake azumi a watan Ramadan. Waɗansu kuma sukan bani kyaututtukan sallaya daga Makka. Lokuta da dama nakan yi kuka saboda yadda na ga yadda musulmai suke taimaka min, suke kuma jibintar lamurata.
And they don't judge. They're like, okay, some people judge, but we are here for you.